Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Maimun, episode 54, wadda Maman Mama ta rubuta. Idon Gari TV kuma suke karanto muku. Hannu na saka na murza idona. Ni dai na san ba bacci nake ba, balantana in yi tunanin ko mafarki nake. Idonsa yana kaina kamar yadda nawa yake kansa. Ya canza gaba ɗaya, amma kuma shi ɗin ne. Ya rame shi ma sosai. Ban taɓa ganinsa da manyan kaya ba. Maybe shi yasa naga ya ƙara canzawa. But God, he looks more handsome than ever. Kamar in ruga da gudu in taɓa shi don in tabbatar ba mafarki nake ba. Muryar Daddy na ji kamar daga sama ya ce, "Sultan, da kai nake magana fa." Ya yi sauri ya ɗauke idonsa daga kaina tare da sunkuyar da kansa ƙasa ya ce, "A yi haƙuri, Daddy." Sannan ya zaro wayarsa ya kira ya saka a kunne. "Kana ina ne? Daddy fa har ya fito, ka yi sauri." Ya kashe. Na ce, wannan muryarsa ce, to lallai shi ɗin ne. Ya buɗe wa Daddy ƙofar baya, bayan Daddy ya shiga ya gyara masa rigarsa sannan ya rufe. Yana rufe ƙofar ya juyo ya sake mai da idonsa cikin nawa. With all my psychology, amma a lokacin kasa karantarsa na yi. Daddy ne ya sauke glass ɗinsa yana kallon Sultan sannan ya kalle ni. Wannan karan ni ce ne saurin ɗauke idona na sunkuyar da kaina. Sannan kuma sumi-sumi kamar munafuka na tafi motar da naga Momi ta shiga. Na zauna a baya a kusa da ita. Ta window na cigaba da kallon sa. Duk da yanzu bana ganin fuskarsa. Ba mu ji ba na ga ya Walid ya taho da ɗan gudunsa. Ya shigo gaban motar da muke ciki. Ina kallon Sultan ya buɗe gaban motar da Daddy yake ciki ya shiga. Tunda muka fara tafiya babu wanda ya yi magana. Can Momi ta ce a hankali, "Yana motar Daddyn ku ko?" Ban fahimci me take nufi ba, kuma na san ba da ni take magana ba. Shi yasa na shiru. Ya Walid ne ya amsa da "Yes, Mommy." Ta yi ƙofa tare da dafe kanta. Ina son in tambaye su maganar wa suke yi, saboda in tabbatar wanda na gani shi ɗin ne ba wani ba, amma kuma ba zan iya ba. Na rintsa idona ina son in fahimci me ke faruwa ne. Wata na 3 da sati 2 rabona da Najeriya, amma ji nake kamar wanda na yi shekara ɗaya. Me Sultan yake yi tare da Daddy na? A iya sani na ko haɗuwa ba su taɓa yi ba. Me ya faru bayan tafiyata ne? Kafin Mun ta samu amsarta, mu bara mu koma bayan mu riga ta sani. Nigeria bayan tafiyar Moon. Walid da Habib suka bi bayan motar Momi da kallo. Walid ya juya ya kalli Habib ya ce, "Ina za su je ne?" Habib ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Oho, ni ma kawai ganin su ne suna shiga mota." Walid ya kalli agogon hannunsa, 7 ma bata yi ba. Ina ma tukun za su je a wannan lokaci? Jikinsa dai bai bashi daidai ba. Ya ce, "Okay, mu jira su su dawo kawai." Ya juya ya koma ciki. Sai kamar 9 na safe Momi ta shigo gidan ita kaɗai. Babu Mun, babu Dada. A falo ta same su suna breakfast. Ta shige ciki har ta shirya ta fito falon. Ta zauna tana haɗa shayi. Habib ya ce, "Momi, ina su Mun suka tafi da sassafe haka?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Inda ka aike su nan suka tafi." Daga nan babu wanda ya sake cewa komai. Ɗaya bayan ɗaya suka miƙe suka bar falon. Ta bi bayan su da harara. Tana gamawa ta shirya ta tafi ofis. Sai ƙarfe 5 ta dawo. Tana yin parking wayarta ta yi ƙara. Ta duba screen ɗin. Diya, ta yi ajiyar zuciya. Ta san maganar dai, tun jiya maganar ɗaya ce. Ta san dole za ta yi facing wannan challenge ɗin, amma a shirye take. Mun na da rauni, tana da sauƙin kai, tun da aka haife ta haka take. She trusts too much, kuma takan yarda da mutane da wuri. She is her father's daughter, shi ma haka yake. Don haka ita Momi dole ta zama strength ɗinsu. Ba za ta bari wani ya taking advantage of her sweet daughter's innocence ya cuce ta ba. Not that so-called Sultan and not that stupid Munir. Ta san plan ɗin Munir, so yake a tilasta wa Mun ta aure shi. Ita kan ba za ta taɓa barin a yi wa ‘yarta auren dole da mutum kamar Munir ba. Over her dead body. Abin da ya recently ya tabbatar mata da ba son Allah da Annabi yake yi wa Mun ba. Idan da a ce yana son ta, da ko ita da ta haife ta ba za ta san abin da ya gani ba. Kiran ya sake shigowa wayarta, ta ja dogon numfashi sannan ta ɗauka. "Salamu alaikum." Da sauri ya amsa sannan ya ce, "Ina kika shiga ne haka wajen kira 5?" Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ka san aiki ya yi min yawa tun da na dawo ɗin nan. Ina ofis sai yanzu na dawo gida. Ya kake?" Ya ɗan yi murmushi, "Lafiya ta ƙalau momin kids. Busybody, ya kuke? Lafiya lau, just missing you. Wai Mun har yanzu wayar ce bata gyara ba? Tun shekaran jiya rabon da mu yi magana da ita. Please in tana kusa ki bata wayar." Dama ta shirya abin da za ta ce masa. Ta ce, "Bata gida yanzu, kafin in fita dama ta ce za ta je gidan su Amira. Yanzu na dawo ni ma kuma na tarar bata dawo ba. Ni ma ba na son rashin wayar tata, amma ta ce she's taking a time off." Yayi sauri ya ce, "Ba wani time off. Tell her in ta dawo na tura mata kuɗi ta je ta siya wani sabon wayar. Kuma ki faɗa mata ta kira ni da gaggawa." Ta yi dariya sosai ta ce, "To Daddy, an gama." Shi ma dariyar yayi. Suka ɗan taɓa soyayya kaɗan ta kashe. Ta jima tana kallon wayar, ta san halinsa akan son 'ya'yansa. Amma ba ta yi tsammanin zai tada hankalinsa da wuri haka ba. Karfe 8 na dare Munir ya shigo gidan, tunda ya zo dama hotel ya kama, baya son zaman gidan saboda baya son a saka masa ido. Gwara hotel yadda zai yi abin da ya ga dama. Ya yi parking tare da ɗauko wayar sai ya kira namban Mun a kashe.
Ya taɓe baki, shi ya rasa dalilin da ya sa ya kasa haƙura da yarinyar nan. Tun ranar da ya fara ganin ta ya san cewa dole ta zama tasa ko ta yaya. Duk da ƙiyayyarsa da yake gani a idonta, amma ya ƙi haƙura, ba ta son shi ko da wasa. She thinks she is too good for him. Bai taɓa sanin yana da sa'a a rayuwa ba sai shekaran jiya da ya ganta a gaban hotel ɗin da ya sauka. Ya fito da niyyar zuwa neman abokin harka, kawai ya ganta tare da wannan drunk guy ɗin. Ashe ita ma iya ce ban sani ba? Who will have imagined that the so good daughter of the so good ambassador is a drunk slut? Yayi dariya, ya so a ce ya ɗauki videos yadda zai ji daɗin nunawa don a fi yarda da shi. Ya buɗe motar ya fito ya nufi cikin gidan. A falo ya tarar da Habib shi kaɗai yana kallo. Tunda ya amsa sallamarsa bai kuma kallonsa ba, ya ɗora kafa akan kujera ya ce, "Kai baka iya gaishe da mutane ba ko?" Habib ya waiwaya ya ƙare wa falon kallo sannan ya ce, "Suna ina mutanen? Ni ban ga kowa da zan gaisar ba ai." Maimakon Munir ya ji haushi, sai ma murmushin da ya ce, "Duk za ku gane kuranku ne. Kuna ɗaga wa mutane hanci kuna ganin kamar kun fi kowa a family ko? Da sannu duk za ku gane kuranku." Ya samu guri ya zauna ya ce, "Ina gantalalliyar ƙanwarka take? Ko yau ma ta fice? Ya kamata ku yi gaggawar saka mata mari ko kuma ku miƙo min ita, ni na san maganin irinsu." Habib ya miƙe ya ce, "Ka ga malam, zo ka fita mana a gida, Mun ba gantalalliya ba ce, kuma ta fi ƙarfinka wallahi. Ka je kai ta faɗan abin da za ka faɗa, idan mafaɗin magana wawa ne, majiyinta ba wawa ba ne. Babu wanda bai san halinka a family ba, kuma babu wanda bai san halin Mun ba. Babu kuma wanda bai san cewa Mun ba ta son ka ba. So go ahead and continue telling the lies, you will end up looking like a fool." A fusace Munir ya miƙe ya nuna Habib. "Kai dama rashin kunyar taka har ta kai haka? Ni za ka kalla ka cewa maƙaryaci? Rufa mata asiri fa zan yin aure ta bayan abin da ta yi. Wa kake tunanin zai auri ragowar wani?" Kyakkyawan mari Habib ya ajiye a fuskar Munir, abunka da farar fata, take fuskan ya ja. Wannan yayi daidai da sakkowar Momi daga sama. Munir ya shaki kwalar Habib ya fara duka. Momi ta yi sauri ta danna security alarm, kafin minti 1 wajen mutum biyar suka shigo. Da ƙyar suka raba Munir da Habib, kowa ya daku a cikinsu. Momi ta ce, "Ku fita da shi, kar ku sake barin sa ya shigo gidan nan." Munir ya ce, "Ba zan sake zuwa ba, sai kun neme ni da kanku, kuma na yi muku alƙawarin sai kun neme ni." Daga nan Leman na nufa, ya fincike daga hannun security ɗin ya fice. Momi ta zauna a kan kujera tana dafe kanta da yake neman sara mata. Tabbas, gara da ta ɗauke Mun daga gidan. Haka rayuwa ta ci gaba da kasance musu har bayan kwana 3. A lokacin Daddy ya tabbatar da cewa akwai matsala. Tun Mun tana ƙarama, bata taɓa 24 hours ba tare da ta yi masa waya ba, in dai baya gari. Ballantana a ce yau kwana 5 rabonsa da ya yi magana da ita. Tun Momi tana masa ƙarya yana yadda har ƙaryar tata ta ƙare. In ya tambaye ta sai ta yi shiru. Dole ya ajiye duk abin da yake yi a gabansa ya tafi Najeriya. A wajensa familinsa ya fiye masa komai har aikinsa. Kira ne ya shigo wayarsa daga Walid. Ya ɗaga da sallama sannan ya ce, "Ya aka yi?" A hankali Walid ya ce, "Daddy, ya kamata ka zo gida, akwai matsala. Moon is missing." Sai da ya jima yana assessing maganar a ransa sannan ya ce, "What? Ban gane Moon is missing ba." Walid ya bashi labarin duk abin da ya sani sannan ya ce, "Momi ta ɗauke ta tun kwana 3 da ya wuce. Mun tambaye ta ta ki gaya mana inda ta kai ta." Daddy ya kasa cewa komai. "Not Moon, not my daughter. Something must be wrong somewhere." Ya ce, "Ok, zan dawo gobe goben nan, kar ka ce da momin ku komai, in na zo zan ji duk abin da ake ciki." Washe gari kuwa ya sauka Abuja a private jet ɗinsa. Momi kawai sai ganin shi ta a tsakiyar falo. Da sauri ta miƙe tsaye tana twisting fingers ɗinta. A take ya ce mata, "Ina Maimunatu?" Ta ba shi amsa da, "She is safe, tana halin ƙoshin lafiya." Daga ɓangaren Sultan kuma bai taɓa dana sanin shan giya irin na ranar ba. Yana kallo aka saka Mun a mota aka tafi da ita, amma ba zai iya yin komai ba saboda ba shi da ƙarfi. Ƙarfinsa shine babban abin da yake takama da shi. Gani yake yi babu wanda ya isa ya taɓa shi. Amma sai gashi yanzu an taɓa abin da ya fi komai soyuwa a gare shi, kuma ya kasa yin komai a kai. Da ƙyar Amir ya cusa shi a cikin motarsa, ya ja suka tafi gida. Babu abin da yake maimaitawa sai, "Zan kashe shi, I swear I will kill him." Amir dai bai ce masa komai ba. Tun a hanya ya kira family doctor ɗinsu ya gaya masa su haɗu a gida. Da ƙyar ya kama Sultan ya shiga da shi ɓangarensa, ɗakinsa ya kai shi ya kwantar da shi, lokacin jikinsa ya ƙarasa saki gaba ɗaya. Doctor yana zuwa ya duba ƙafar, ya ga bayan yankewar da ya yi wanda sai an yi masa ɗinki. Ankle ɗinsa ma ya goce, ya gama masa komai ya gyara ƙafar. Ya ce kar ya taka ƙafar sai nan da kwana 3, ya ba shi kwana 3 akan ya huta. Da zai fita Amir ya kira shi gefe, ya roƙe shi don Allah ya yi wa Sultan allurar bacci. Dan ya san ba zai zauna ba, yana watsakewa zai fita. Ba musu doctor ya haɗa allura. Sultan ya buɗe ido yana kallon sa ya ce, "Menene kuma wannan?" Doctor ya ce, "Pain reliever ce, allurar rage zafin ciwo ce." Kafin Sultan ya ce wani abu ya yi mishi ita. Tun kafin likitan ya fita Sultan ya fahimci allurar mai aka yi masa. Cikin magagi ya ce, "I will kill you, Amir."
Shine kasa aka yi min allurar bacci ko? Bayan kana kallo yana dukanta ko? Wa ya san me zai yi mata in sun je gida? Duk ni na jawo mata, kuma wallahi sai na rama mata. Amir yana shafa kansa ya ce, "Sultan, yayanta ne fa." Sultan ya tura hannunsa ya ce, "Ban damu ba ko ma waye shi. He have no right to hit her. Bai kamata ya dake ta ba." Daga haka bacci ya ɗauke shi. Har gari ya waye Sultan yana bacci, ba shi ya tashi ba sai kusan azahar. Yana farkawa Moon ce a ran shi, ya miƙe da sauri sannan ya ji ciwo a ƙafarsa. Sai ya tuna ashe ya ji ciwo, ya zauna a bakin gado ya dafe kansa. Jiya bai yi sallar magariba ba, bai yi isha ba, ga asuba yau, sannan ga zuhur ta taho. Baya wasa da sallah, baya yin nafila dai da su azkar, amma baya barin farilla. Zai je gurin Moon, amma sai ya yi sallah tukunna. Ya tashi a nutse, ya ji zafin ciwon kafarsa har cikin kansa, amma ya daure. A hankali yake jan kafar har ya shiga banɗaki. It annoys him, babu abin da ya tsana irin abin da zai takura shi, ya hana shi activities ɗinsa. Ya fara sallolinsa a tsaye, amma dole daga ƙarshe a zaune ya ƙarasa saboda ciwo. Wannan kafar ba za ta bar shi ya je gurin Moon ba, ya san ba za a bar ta ta fito ba, don haka plan ɗinsa shine ya haura ya shiga ɗakinta ta window, kamar yadda ya taɓa yi a England. Dama ya riga ya lura ina ne ɗakinta. Ya ji haushinta akan kin gaya masa zancen project ɗinta da ta yi, amma ya yafe mata, ba zai iya yin fushi da ita ba. Ya miƙe ya koma toilet ya haɗa ruwan wanka, ya fito yana shiryawa. Amir ya shigo tare da wata mai aiki ɗauke da abinci, ta ajiye ta fita. Shi ya manta ma da wani abu wai shi abinci. Duk soyayyarsa da abinci kuwa, ashe gaba ma akwai gabanta. Amir ya zauna yana kallon sa ya ce, "Ya na ga kana shiryawa, ina zaka je kuma? Ka san doctor kwana 3 ya baka hutu ko? At least kafin ka fita ka ci wani abu mana. Rabonka da abinci fa tun jiya da rana." Sultan ya sake cewa, "Fuck the food." Amir ya bi shi da sauri ya ce, "Don't do this, Sultan, za ka saka yarinyar nan a wata matsala na daban." Ya juyo ya nuna Amir da key ɗin hannunsa ya ce, "Fuck you," ya juya ya fice. Tafiyar da ya zuwa wurin ajiye motoci ita kaɗai ta tabbatar masa da cewa ba zai iya shiga ɗakin Moon ba. Har gumi ya haɗa saboda ciwo, sai da ya zauna a mota ya huta sannan ya tayar da ita ya fita. Daga nesa da gidan ya yi parking ya ɗauko wayarsa ya kira nambanta. Shi kansa ya san ba zai same ta ba, don ya san da a ce da waya a hannunta da yanzu ta neme shi. Duk layukanta uku a kashe suke, har layinta na England sai da ya kira, ya jefar da wayar akan seat ɗin motar. Sai yanzu ya yi da na sanin ƙin cin abincin da ya yi, at least da ya samu ɗan ƙarfi ko yaya ne. Ya tayar da mota ya ƙarasa bakin gate ɗin gidan ya yi parking ya fito, ya ƙarasa bakin gate ɗin ya yi knocking, instead of mai gadin da ya saba gani. Wani ƙaton mutum ya gani ya buɗe ƙofar, yana kallon sa ya ce, "Ya aka yi?" Kamar ya wanka mutumin mari a fuska, ya ɗan ƙaƙaro murmushi ya ce, "Moon tana gida kuwa?" Mutumin ya ce, "Me naka in tana gida?" "Ina son magana da ita ne." Mutumin ya sake haɗa rai ya ce, "Ba wanda za ta gani, so get lost." Daga haka ya mayar da ƙofar ya rufe. Hannu Sultan ya dunkule da ki ƙofar da shi, wishing ina ma dai mutumin ya daka, da sai ya fi hucewa. Ya koma mota kafarsa tana pulsing saboda zafi, ya zauna yana tunanin abin yi, yana hango balcony ɗinta a rufe. They are her family, ya san ba za su cutar da ita ba, kawai so yake ya ganta don ya tabbatar da lafiyarta. A ƙarshe dai ya yanke shawarar ya tafi gida for now, ya yi jinyar kafarsa ya samu lafiya ƙarfinsa ya dawo, and then sai ya ɗauke ta su tafi kuma babu wanda ya isa ya hana shi. Kwana 2 yana kwance yana jinya, Amir ne mai kula da shi. Kaf cikin gida babu wanda ya leƙo ya ce masa ya jiki, duk kuwa da cewa Amir ya shiga ya faɗa musu. Yana bin ƙa'idojin likita sosai saboda yana so ya samu lafiya. A rana ta huɗu ya shirya yau za a yi ta ta ƙare, dan har kayansa ya zuba a mota. Ya sayi flight tickets da sunanta da nasa zuwa America. Dare yana yi ya ɗau mota ya fita, ko Amir bai sani ba. Ya je parking a bayan gidan ya fito da kafa ya zagaya. Ya karanci katangar da gate ɗin sosai, ya lura akwai shakin a saman katangar. Gate ɗin kuma yana haɗe da alarm. Windon ɗakin mai gadi ya je, a hankali ya yi sliding glass ɗin, ya leƙa ɗakin ya ga babu kowa. Da raf ya shige ɗakin, a ransa ya yi tsaki ya ce, "Banzan mai gadi, ya tafi yana gadin gate ya bar ɗakinsa unguarded." A hankali ya fita ta ƙofa, ya hango mai gadi da securities biyu a bakin gate suna zaune suna hira. Ta cikin inuwar katangar gidan ya ringa bi yana tafiya, saboda security light ɗin da aka kunna ta haske gidan gaba ɗaya. A haka har sai da ya je backyard kusa da boys quarters, sannan ya koma jikin gidan. A hankali ya ringa neman back door har ya ganta, lock ɗinta is coded, dama ya yi tunanin haka. Ya ɗauko powder a aljihunsa ya hura a kan lock ɗin, a take gane numbers ɗin 0258. Ya yi tunani kaɗan sai ya yi murmushi, Moon's birthday. A ransa ya ce, ya kamata su canza. Ya danna daidai yadda lambobin suke, a take ƙofar ta buɗe ya shige ciki. A gaban stairs ya gan shi, bai jira komai ba ya hau. Ya san a side ɗin da ɗakin ta yake, don haka ya bi.
Yana ganin ƙofar ya gane ita ce saboda kalar pink ɗin da ya gani. Ita ce kawai mace a gidan. Ya kama murfin ƙofar ya ji a rufe. Ya tsuguna yana karanta keyhole ɗin, sannan ya ɗauko wani pin a aljihunsa ya zura ciki. A ɗan mintuna kaɗan ya buɗe ƙofar ya shiga. Wayarsa ya ɗauko ya kunna fitila yana haska ɗakin. Babu kowa, gadon ma ko shimfiɗa babu a kai. A gurin ya durƙushe. Ina take? Haske ya ga ya gauraye ɗakin, ya ɗago kai da sauri ko zai ganta a tsaye. Momi ce a tsaye a bakin ƙofa da securities guda biyar a gefenta. Ya yi sauri ya miƙe tsaye, ta ce da securities ɗin, "Ku kama shi ku tafi da shi, ku kai shi station ku yi charging ɗinsa da assault, kidnapping and trespassing." Ta juya ta yi tafiyarta. Mamaki ne ya hana Sultan motsawa har suka saka masa ankwa suka fita da shi. Lallai Momi ta nuna masa ta fi shi shekaru. Ranar a station ya kwana, bai damu ba. Tunaninsa ɗaya shine ina Mun take. Washe gari da sassafe aka turo daga fada aka yi belinsa. Ba wai don an damu da shi ba, but to protect the family name. Yana zuwa gida ya tarar da takardar sammaci a kotu. Momi ta kai shi ƙara, kuma a takardar an ce ya sace Mun. Don haka ana tuhumarsa da ya fito da ita. Duk abin da yake na glass a part ɗinsa Sultan ranar sai da ya fasa shi. Duk sai da Amir ya kira Galadima sannan ya samu kan Sultan. Nan da nan takawa ya fara neman yadda za a samu alƙalin da aka kai wa ƙarar a kashe maganar ba tare da ya san ‘yar waye ba ne ba ma ake rigima a kanta. Babu wanda ya kira Sultan ya tambaye shi ba sin me ya faru ko kuma ya yi masa faɗa. Bayan la'asar Amir ya kira masu gyara suna ta aikin gyaran part ɗin Sultan. Sultan ya sulale ya fice daga gidan. Gidan su Mun ya koma, gate ɗin a buɗe yake, kamar gidan a cike yake. Ya yi parking ya fito da ya nufi gate ɗin, yana shiga David ya taso ya tare shi. David shine chief security ɗin gidan. Katon gaske ne, da Mun tun tana yarinya take tsoronsa. Amma naushi ɗaya Sultan ya yi masa sai ga David akan gwiwowinsa yana ƙoƙarin dawo da numfashinsa. Nan take sauran securities ɗin suka yi kansa. Hayaniya da suke yi ce ta jawo hankalin Daddy wadda yake a tsaye ya tsare Momi da ido bayan ta amsa masa da she is fine, da ya dawo ya tambaye ta ina ta kai Mun. Daddy ya fito da sauri, su Walid suna bin sa a baya. Scene ɗin da ya gani a filin gidansa ne ya sa ya saki baki yana mamaki. Already Sultan ya zubar da mutum uku a ƙasa. Yana ganin Daddy ya fito ya gane shi dan ya sha ganin hotunansa a wayar Mun. Ya ƙaraso gabansa da sauri. Yana zuwa ya zube akan gwiwowinsa yana haki ya ce, "Sunana Abubakar Sadiq Abdallah, mashayin giya ne ni. Ban san wace ce mahaifiyata ba, kuma mahaifina ya tsane ni. Na taɓa zama a gidan kangararru. I have a bad temper. Ina yawan shiga matsaloli daban-daban, kuma ina da heavy criminal record with the police. Na zo ina neman auren ‘yarka Maimunatu." Alhamdulillah, in Allah ya yarda gobe za mu kawo muku ci gaba. Ku kasance tare da mu. Ga mazauna Saudiya masu son sayan katin Smile Voice ko a buɗe musu sabon layi, sai su tuntuɓe mu ta WhatsApp ta namba kamar haka. Kada ku manta, ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu. Ziyarci shafinmu na www.idongaritv.com don samun sabbin labarai da ɗuminsu. Kasance a tare da mu a facebook.com/idongaritv, instagram.com/idongaritv da kuma twitter.com/idongaritv. Mun gode.